G. Huh. From the street. Huh. Dan tsokaci. Kai da taga. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Yeah. Culture. Hip hop. Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake kai na teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC. Ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka baki jiki muke ta kafa jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganni can da babu green. Mu arewa za mu dinga ba ku feeling a sa kai. A hip hop. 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 So, assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin namu kenan da na Hip Hop, inda muke cikin garin Zinder kenan yau, watan ƙasar Niger. Amma fa yau shirin namu na yau watan wani gwani ne shi ma na gwanaye wanda ya jima yana ba da gudunmuwa cikin harkoki irin na waƙoƙi ma da hip hop ɗin da kowace irin waƙa da ake yinta a cikin ƙasar Nijar, wanda kuma ya jima shi kansa kuma an san da zamansa. Amma shirin Hip Hop yana ta ƙoƙari domin ya ɗauko ya samu lokacin da shi kansa zai zo ya ɗauki abubuwansa ko kuma a zo a nuna muku wane ne watan Studio Madu ko kuma wane ne Madu, domin shi producer ne, shi director ne shi na musical video, sannan kai komai ma kuma shi kansa ma rapper ne. Amma yau muna cikin gidansa, cikin studionsa, inda za mu tattauna da Madu tare da kuma matarsa wacce ita ma kanta mawaƙiya ce kuma ta jima ita da kanta ana cikin waɗannan a harkoki irin na waɗannan waƙoƙi, wanda yau muka kawo masa ziyara kuma za mu duba muga cewa a menene za mu tattauna da suke da mahimmanci da kuma irin abubuwan da mutane ba su sani ba a game da wannan a mawaƙin, producer, director ɗin watan Madu. Kada ku manta, suna Amin Abu Umar aka Nomis G aka the House of Rapper aka the House Hip Hop Ambassador aka kai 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 kai.
Na fito na daga ƙirji kamar kusa, ai dole ne kowa ma ya ce iyosa. Mace ba abun bugo ba ne ba kai sa da wani ne wallahi da ya waci big sa in kai mishi beef har ya ci tuwon ƙasa. A'a.
So, barka mu ɗan da kaɗan hutu rabin lokaci, ga mu a cikin shirin wannan namu na Hip Hop, kuma ga ni da Madu, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ga madan nan a gefe ita ma kaiwa kuma muka ce to yau dai bari dai mu zo mu ɗan tattauna. Amma kafin mu fara zuwa ko ina, mata ka tafi ka ƙoƙari. Ka gane a haɗa
da ce duka ɗaya ne. Ni in yi aiki, ita kuma ita ma akwai ɓangaren aikinta. Kenan wannan ɓangaren na nema-neman sanin juna haka ɓangaren ta ne. Don saboda shi yasa ka ga ita ta ka fara Sani fara a ni.
sani. To yanzu dai a Hajiya muna tare da ke a cikin wannan shirin ko da kuma ga mai gidanki nan Madu. A yanzu zan so a ce kake kallo masu kallo sai ka fara gabatar da kanka tukunna, wani ne Madu?
Da farko dai sunana Madu Kalami, aka Haske M, aka DJ Madu. An haihe ni ne le 10 10 81 a garin Tawa.
Yauwa.
Kuma ballon wannan daga garin Tawa da yake babana tsohon jandarma ne lokacin da bai rasu ba. Don A jandarma.
Police kenan za mu ci ko? Soja kenan.
Eh, soja kenan.
Eh, okay.
Mun yayawata da shi duka, mun yi Tanut. Daga Tawa muka yi Tanut, daga Tanut muka zo Niamey, Niamey muka je Sai, Sai muka zo Murya nan kusa. Daga Murya kuma da ya retret sai an 91 sai muka dawo nan Zinder.
Katurbe wannan Faransanci.
91.
Me kenan?
Kasan kirgo ne yake bani.
Ashirin da nawa kenan? Da kan 2000 za mu ce kenan?
1919.
19.
1919.
Wanda ake ce 91.
Eh, okay, 1991 haka, 92 ko?
1991. Shine 1991.
Okay.
To shi a lokacin nan ne tsohona ya yi retraite.
Eh, ya yi retire kenan.
Ya yi retire, Voilà.
Retret.
Ya yi retraite, donc sai muka dawo nan Zinder.
Gafo duk suka ce yayi zanzan, rubutu kawai nike ta yi, amma kun ga zanzan ya zare ta zare duk fa sun fa zare. Ilimi nake ta gwada mata, duk ku zo mu tahi a garin da fito.
Gaskiya. To, ni Rashida Nuhu kuma Rashida Madu.
Eh, gaskiya ne, eh.
Yawwa, ni an aihe ni a Arlit aka aihe ni. En 89. Ya ni ma ban iya ba.
Baki san da kice ba. Irin 1990 something dai.
Yawwa, eh, ban iya ba gaskiya, en 89 aka aihe ni. Yanzu shekara ta kenan 31.
Eh, na gani. To.
To mun zauna a Arlit, babana Arlit ya yi aiki, kuma daga Arlit ya dawo Maradi ya yi retraite, ya dawo Maradi, daga Maradi kuma Muke nan Zinder.
Sai kuka dawo.
Muke nan Zinder da mu da tsohuwa. Daga nan kuma ana zamna da yau da gobe, ina ganin Madu yana ɗan kwasa shoki cikin talabijin. To ni ina son in je Najeriya in yi.
Kiyaye.
Eh, ina son in je Najeriya in yi. Naga kuma ga abu kusa da kusa da gida. Abun kuma ba nisa da inda nake zuwa. In ɗan shigo in ɗan tsakure su, ina kallon su, in gaishe su, ba su san shiga ta ba su san fita ta ba. Eh, ranar nan dai ya cafke ni ya ce, to ke ya ne ki riga shigowa an san sallama ki ba a san ba sai an ji manki.
Ba maki lokacin da ka ɗan fara kiyaye. Eh. To, eh.
Ina shigowa ya ce, waƙa kike so ki yi koko kike so a miki? Ke kullum ke dai ba a san ba me kike so, ki shigo ki sallama, kuma tafiya ki ba ki sallama. Na ce a ina tahiya ina ga aiki ne ke muku yawa, shi yasa sai in tahiya ta kan shiga hakkin ku. Ya ce to yau dai in waƙa kika zo sai kin yi waƙa. Na ce ni ba waƙa ba ni na iya, ina son dai a koya mini. Sai ce wai na yi waƙa. Na ce to ba yau ba sai gobe na tsaro ta zan zo in yi.
Show me your face, please take my number.
Da gaske kike?
Tell me your name, please take my number.
Yo, baby.
Sai ka fara ganin talent ɗinta kenan, sai kake ganin cewa kawai shikenan wannan bari ta dawo ƙarƙashin ka.
A duka ai mun jima lokacin, mun jima muna aiki tare. A lokacin nan ni abokiyar aiki ce a gaskiya. A lokacin nan kuma aikin da muke yi a cikin mata wanda muke aiki da su a nan studio a lokacin nan duk ta yi su ƙoƙari, tunda ta mai da abin sana'a.
Da gaske.
Ko ka san, eh.
Eh, in ka mai da abu sana'a da gaske, to kaga san abu baka hankali, inda wani gudunmuwa ne ma sai a baka.
In ka mai da abin sana'a, Masha Allah. Donc yanzu muna tsakayin wannan abin sai na ga to me zai hana a riƙa gwada abubuwa da yawa da ita. Wani lokacin sai in yi waƙoƙi na Hausa haka. Wani lokaci sai na ce to bari in gwada hip hop in gani da ita. Est-ce que za ta iya yi? Yau da muka yi hip hop na ga sosai ta fahimci irin abubuwan da nake ni. Don ka to kaga shi ne ma ya sa ya ƙarfafa tahiyar ta.
Na gane. To shine daga nan kenan kuka zo kuka fara, ka gane, yauwa, kuma an jima tare wajen shekarun ku nawa kenan?
Yanzu shekaran mu zuwa 9 dai za a ce.
Ok, kai har kun kusa shiga wa 10 kenan ko? Za mu yi. To ina ganin yanzu dai a nan dai za mu dan tafi hutun rabin lokaci dai, kar dai kuma ta kamar da na gaya muku muna tare da Madu tare da matarsa Rashida, wanda su kansu sun jima suna ba da gudunmuwa a cikin harkokin irin na waƙoƙin hip hop da kuma na gargajiya. To amma duk dai yau a cikin wani shirin namu na hip hop za mu tattauna, inda mun je hutun rabin lokaci mun je mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka za su ku zauna a gaban talabijin. Kada ku manta kuna da Nomis G aka the House of Rapper aka the Hip Hop Ambassador aka kai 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 kai.
kai Kauce.
Show me your face, please take my number.
Yo, me kika ce?
Tell me your name, please take my number.
Na komo gida ina ta tunaninta, in ganta ko zuciyata ta kwanta. Yau, yau dai na zamanto kuta kan so zuciyata na cuta. Muryarta kawai nike ta tunani. Na faɗo kan so me zai fitar da ni? Ka hana su su yi, eh, kai, oho. Ƙannuna ku zo mu ce, eh, kai, oho. Babban yaya, babbar yaya, kai, oho. Ba na son feshi dan am, eh, kai, oho.
On beat, come to see my area. Ga kariya ba rariya, ina so ka gwada mini riya. Aikin ta babu kama da biya, taɓa ta kaɗan haka sha hatsiya. Kai, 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 ba ni giya, na sama mota nan guda da tsiya. Ga juice, ga what, kai ma baka shafawa. Ga rappers, ga flow, duk suka ce yayi zanzan. Rubutu kawai nike ta yi, amma kun ga zanzan. Ya zare, ta zare, duk fa sun fa zare. Ilimi nake ta gwada mata.
So, barkan mu ɗan dawo daga hutun rabin lokaci. To yanzu Madu, kaga mun dawo, yanzu nake son mu yi magana akan waƙoƙin gabaki ɗaya ma da kake, saboda kaga kusan zan iya cewa ka jima kana wannan aikin da kuma irin gudunmuwar da ka dinga bawa mawaƙa da dama. Kai abubuwa uku kake, da directing da producing kuma kai rapper ne. Ita kuma Rashida ba, ita kuma singer ce ita?
Ita abin da ba ta yi a cikin ayyukan nan nawa kawai harkar studio ne dai ba ta yi.
Na recording audio ko?
Recording audio tana yi.
Tana yi?
Ta iya recording.
Yanzu kina recording audio?
Ina recording audio, ina video montage. Ina editing.
Har da video Montage.
Kiɗa ne kawai dai za a ce.
Da editing.
Kiɗa ne kawai ban iya.
Kawai kiɗa ne ba ki yi.
Ina gyaran murya, ina abin nan, kiɗa ne kawai.
Wannan aikin naka yayi kyau. Na gane wannan karatun da kake mata yana shiga kanta sosai. Duk ka koya mata wannan abubuwan. To yanzu Madu, abin da nake so ka gane mu dan duba shi ne guda ɗaya. To tun da can kai me baka sha'awan yin waƙa?
To a gaskiya, da farko dai lokacin ina yaro, tsoho sai ya sayi appareil vidéo, ya tai Kano ya sayi appareil vidéo da cassette ɗin Michael Jackson a ciki.
Eh, appareil vidéo.
Eh, appareil Video.
Menene appareil?
Kama video.
Wannan da ake saka CD.
Mai cassette.
Betamax ɗin kenan.
Eh, yawwa.
Wanda ake dan saka cassette ɗin.
Yawwa.
Na gane.
A lokacin nan, sai lokacin nan Thriller tana tashi, waƙa Thriller album ɗin ne video duka waƙoƙin nashi wanda yi.
Na Michael Jackson, sai zo
To ni daga lokacin nan ne na tashi da soyayya waƙa, saboda a lokacin nan muna yara, tsoho bai tada mu ya ce tashi kai daga barci.
Na gane.
A'a, tun da sassafe ƙarfe 6 bai tada mu, sai dai ya kunna bidiyo ya sa cassette ɗin, ya ɗaga volume.
Sai ya ɗaga Sai ku kuma
Daga ya ɗaga volume kawai, da kaji waƙan nan, ko ba ka so, da gudu zaka tashi.
Eh, za zo.
Ka zo da gudu ka tashi dan kai kallo ma, kai gaugawa ka shirya kayanka, ka zo ka sa saka odo ɗinka da komi da komi.
Gane.
Sannan ka zo ka zauna a gaban talabijin ka kalla abin da ka kalla kakin a ce a kai ku lakwal. To ka gani daga lokacin
Akwai ku lakwal, makaranta. Saboda ka san ni ma kai na sai tsaba shiga cikin ku sai fara lakwal. In na tambaya an ce lakwal. To wa me lakwal?
Rapping easy, kowa ya shaida ba busy, 'cause I'm tall. Lemu da kwalba ake tafasawa muna ta yin rap. Kai, ta yi mamaki wai dan na ci cicin rap. Gyaɗa kai take yi dan my music is rap. Everybody.
Tun ina yaro na koyi yadda ake bin kiɗa, na koyi yadda ake bin waƙa. Don menene yasa ba zan iya gwada ba ni ma?
Na gane.
To lokacin nan ina tare da yayana, sai Suka fara rap.
Ya kai ka? Eh, na gane.
A lokacin nan da suka fara rap, na ce to ni ma bari in kawo wani dan gudunmuwa na a cikin aikin da suke. Tunda a lokacin nan babu kiɗa, kawai babu kiɗa, yadda muke yi sai mu zo mu kawo ƙwarya, mu aje, mu kawo microphone, a sa daga ƙasa.
Sai kake Sai a saka.
Aka sa microphone daga ƙasa, wani sai ya riƙe abin kacau kacau haka. To ƙwaryar nan kuma akwai da kaji Kawai dim dim ka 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 dim ka dim dim ka ka.
Ana buga ta sai ya dinga shiga cikin microphone.
To a lokacin nan in an sa micro, in a CCFN ne aka saki sauti, zaka ji kawai kamar an sa wani babban kayan kiɗa ne.
Na gane.
To lokacin nan muna bugawa kuma Bugawa, ana bugawa.
Ana yin ana rap. Ce ne daga nan aka miƙe ku kun fara ne tun daga wata asali.
Tun daga ainihin Gaskiya tun daga na Yawwa, To, daga lokacin nan muna yi.
Eh, kamar ma beatbox kenan amma da wannan abin kuke bugawa da sauransu. Na gane. To amma wannan ɓangaren nan kuma fa da ka zo na, saboda kai san ina ganin cewa ne Rashida, wannan kaga zamani ne ya zo da shi.
Zamani ne.
Amma wa ya koya maka wannan zamanin?
To a gaskiya a nan dai
Ko ka je Kano ne?
A nan ban tai ko ina ba. Ka san da yake aka ce nasara iya da wani abu wanda ake cewa tutorial.
Eh, tutorial a YouTube.
Yawancin ni dai ba wanda ya koya mana aiki gaskiya, a tutorial ne na kalla nake koyo, tun da yake lokacin da karatu na ya tsaya, na ce to bari in mai da karatu na kan wannan abu.
Na gane.
To ina karanta abin, sai in zo in zamna, kuma na san piano, na san do re mi fa sol la si do, duka wannan na san su.
Ka iya su.
Kenan music ba za ta ban wahala ba.
Gaskiya.
Na zo na buɗe FL, wurin kiɗa kenan, sai in ga me ya kamata in danna ya bado wanga sautin, me ya kamata in haɗa ya bado wanga.
Ta nan dai ka fara.
Eh.
Da ka zo ka yi nisa da sauransu, da ka zo haka fara irin haka fara recording waƙa kenan.
Na zo na yi nisa. Na zo na fara.
Idan na fara babu tunanin ba zan Ba duk sun sara, ya sara, ta sara, sun gane. Banni da ƙarya, ba san ƙarya, ka daina ƙarya, ban yaro. Raga na fara, ke afro akwai da Hausa trap, aboki ka saurara ƙasa. Style akwai shi.
To wata waƙa ce ka yi ta guda ɗaya irin wata aka fara sanin ka da ita? Da can gargajiyar ne ka ko a hip hop ɗin ne ka bi?
A'a, ni da farko ma da hip hop na fara.
Okay.
Da farko ma da hip hop na fara, tunda a lokacin nan gaskiya ni hip hop na hi so a lokacin nan. Ka san kuma lokacin nan akwai kuruciya, kuma ke kuma a lokacin nan rap ɗin vraiment na iya ta ne, babu ƙarya. Saboda na sha cin gasa Da dama wanda na yi representing ɗin Zinder ma zuwa can Yamai haka.
da dama.
Mun sha gwagwarmaya.
Ka je ka yi Performing, kun yi waye.
Da a Yamai ma mun sha yi, kuma in zo in ciwo a ƙasar Nijar gaba ɗaya na sha ciwowa har in zo na biyu ma.
Gaskiya ne.
To ka gani.
To kaga tun daga nan an san cewa wannan kai faɗan hip hop ɗin ne ko? To Rashida kuma daga wani ɓangare ta fara? Ke dama na san a nan kuka zo ka fara waƙa.
Ni wa ka san ko no ni fa 'yan neman kuɗi ce nan daga gare ni. Dan me yasa nace maka 'yan neman kuɗi ce? Ni na fi makalewa da siyasa.
Wato waƙan menene?
Waƙa, aure, talla haka, Talla na gidan haji da umara, gidan kayan mata, wani waye.
Okay, duk da kike yi A Zinder.
A Zinder da ni nake.
Da an ji muryar ki an san.
Eh, an sani, yawwa.
An san dama kike karɓar wannan kuɗin.
Ni gaskiya ni business.
Shi ya je hip hop ɗinsa, ko ba ka ba ne, je ta rap a titi. Sun ya zo ya dawo kuma sai ko ke ce zaki ce to gashi a abin da na je na karɓo.
To.
Karɓi wannan ka ƙara da shi, ko ba
Shi isa na ce maka ni fa da na zo ma ni waƙa ta ta fara ita ce wannan da na yi wani he mai suna kamar matso kaga taku na Rashida, na ga bata kamun ko sisi ba, ni kwa gani nake yi ko ayi waƙa a Kano, in sun yi fim sun yi waƙa kuɗi suke samu su shiga mota su. Ni ce ni fa ni ba na sayar wannan waƙe waƙen, ni kuɗi nake.
Duk ya wuce.
Eh, kawai na je na nemo wani, yawa, wani agents haka, na nemo shi na haji da umara, na zo na yi musu waƙoƙin tallas, ina kaiwa aka bani wannan jika 500. Na ce to jika 500 aka bar. Na ce to kawai kuna zaune kuna wahala waƙar soyayya, ni wallahi ni kawai dai in samu kuɗi na shiga. Yawwa, wani za a mai naɗin sarauta ya ce in mishi waƙa, na je na mishi waƙa, ya bani wata 'yar mota ta, ya bani, na ce na zan sa ta, ni ba yanzu ba nake sa hau mota, kuɗi ni dai nake son samu in yi manyan kaya waye waye, in hau mashin. Ka san mashin ne lokacin muke so, ba mu shiga mota ba, ka hau mashin haka windi. Eh, da yake mu nan shi muke. Kawai na je na saye shi, na je na saye mashin ɗin. Kawai na saye mashin, na ɗan cira musu, na ce ku riƙe ku zamna ku yi ta waƙoƙin ku na soyayya.
Kai kuma lokacin nan dama kai dama hip hop.
Kawai hip hop.
Sai a je a ta hip hop, in ba gayu ba ne sun kira ku show, a kira ku menene ba.
Ka san Ba haka ba. Mu kan kanmu hip hop ɗin tana kawo mana kuɗi.
Ne gaskiya ne.
Yanzu in ka duba, Bisa réseaux sociaux kamar Orange, Airtel, kamar Moov ko wayansu abin haka.
No, ai nan Faransa na sani. Suna kiran Ana ina ganin shows da ake kira, haka sauransu.
Suna kiran mu, je mu yi concert sosai, kuma muna samun kuɗi sosai.
Eh, gaskiya ne. To shikenan, ba damuwa. A to yanzu ku dan zauna, za mu dan tafi rabin lokaci, za mu ci gaba da ganin ayyukan Madu daga videos din har zuwa waɗansu ayyuka da shi kansa yi. In muka je muka dawo kuma a hankula a hankula za mu tafi muga kuma inda za mu je mu ga kuma irin mutane nawa yayi video da kuma kalubalen da su kansu suke fuskanta cikin wannan harka da kuma nasarorin da suka samu, duk dai a cikin wannan shirin za mu je mu tattauna. Ku zauna gaban talabijin.
Kuna ganin kowa saurara, sabon sauti kowa fajira, daɗin sautin aka bani gura, baibin nan ta ce zo mu kara. Yo, sauti sau da kara, kai bana kau da kara. Everywhere, everything I feel. DJ Madu Max Carton.
On carton, on carton, ça cartonne.
Ça carton, If you see my boss, ça carton.
You see, you see, you see, you see.
Yeah. DJ Madu Max Carton.
Carton, ça tu le sais.
Ça cartonne.
Kiffe ça.
If you see my boss, ça cartonne.
C'est du lourd, lourd, lourd. Rayuwa ta duniya fa sai a hankali, wani ya soka wani ya ƙi ka, babu damuwa. Addu'a muke.
Babu abin da za ta yi mini yau. Gari yayi zahi zahi. DJ saka min karan bindiga. Yes. Ko ka hana su si eh kai oho. Kanuna ku zo mu ce eh kai oho. Babban yaya, babbar yaya, kai oho. Ba na son beshi dan am eh kai oho.
Hitsamin yake baya cin tuwon laushi, ya ya ga baibin shi wai shi baya tuka keke.
bake Amshi sake cuta suke, ina waƙe selfie take, tunkuɗe tukunya miya ka wuni da yunwa. Oho. Baby cow she tauna rake, na isko ta da rake, ta ɓoye mini dan ka in ganta da ƙaton rake. She like to see me bicycle ɗina yayo faci fake. Zafi gare ni kamar bindiga mallam rurruga.
So, barkan mu ɗan dawowa. Madu, yanzu ka ga dai a wannan gidan taku ni kai na daɗi take bani saboda yadda kuke, ka gane ga uwar gidanka nan. Yanzu za mu zo ɓangaren irin yadda na ga kana videos, kana yi wa waɗansu artists da dama videos, kuma irin gudunmuwar da na ga kana ba su ko drama nan da ya zo ka kai mashi video, ka kai bidiyon nan na Nijar, ƙasar mu ta gado da sauransu.
Ta gado.
Thank you to all my fans, I'm Drama naku. Na zo da sabuwa cikin ta babu farfaganda. Zan yi ɗan bayani akan ƙasa ta gado.
To shi bidiyo ɗin kuma fa kawai shi akwai wanda ya koya maka bidiyo?
Wallahi duka ba a koya mini ba. Duka tutorial ne nake karantawa.
Kawai, eh.
Eh, ina kallon kuma yawancin kasan, ina buɗe su YouTube in ga yadda nasaru suke ayyukansu.
Eh, bature ga yanda yayi, kai ma kana ganin zaka iya.
yaya bature ya yake bidiyon shi. Eh, duka yawancin kwamfuta, duk yawancin wata kowace waƙa in ka ɗauka ka ɗauki yanayin yadda take, sai ka tsaya ka karance ta ka ga yaya ya kamata ka mata bidiyo. Mi abin, mi waƙa ta ƙumsa.
Eh, ta ƙumsa.
Kuma yaya ya kamata ka mata bidiyo don ta samu karɓuwa.
Gaskiya ne.
To do da haka ne nake na bi Eh, koya.
duba ka dinga yi, ka dinga koya. haka sai Kyamara kenan.
Na sayi kyamara biyu, yanzu duka da su dai muke Kuma da wani su trépied, kayan dai wayansu abubuwa dai haka dai.
Da su kake aiki?
Yanzu insha Allah ma muna nan muna program, insha Allah akwai kayan aiki wanda za su zo nan da wata mai zuwa insha Allah.
To yanzu kamar misali ba in za ku tafi location da kai da Rashida, in za ku je recording, kana ba ta kyamara ɗaya kenan.
Sosai.
Sai ka ce riƙe.
Dan
Ke kuma mai gida yana cewa cafe min wannan, yake ce yake fara aiki.
Dan in ka ga inda ake ɗaukar shi, kamar yanzu wannan Take My Number. Duk inda ake ɗaukar shi ni ce nake ɗaukar shi.
Wannan bidiyon nan?
Na Take My Number.
Akwai wata waƙa da kuka yi na wani soyayya.
Your face, please take my number.
Me kika ce?
Tell me your name, please take my number.
Ko a dandali ko in zai ma wasu haka bidiyo, kuma yana zuwa ni ce nike mishi deuxième camera woman kuke cewa ko?
Camera woman, eh.
Yawwa. Camera woman. Ni nike mishi deuxième camera. Ni nike ɗauka, eh.
Sai ki ɗauke shi, Sannan shi kuma ɓangaren ki na dama sai ya juya.
Ko wasu yake ma haka, ina zuwa ina deuxième camera man.
Yawancin abin yawa yake mini, ni kaɗai ban iya riƙe kamera biyu.
Ko wasu yana musu ina zuwa ina.
Dole ne in ba kamera na biyu.
Amma ka san abin da nake tunani ne, saboda ka san aiki na production, duk inda zaka je zaka ga ana faɗa, zaka ga da cameraman da soundman ko da me ana faɗa, saboda kowa yana ƙoƙari ya aikinsa. To kuma kai ne kai matarka ce, kuna kaurewa da rigima kuma?
A gaskiya akwai rigima, saboda ni fannin aure daban,
fannin aiki daban.
To kaga in muka zo wajen aiki, wajen record, babu wani ke matata ce ni mijinki ne, a'a. In na yi ba daidai ba a gaya mini za ta yi, ita ma in ta yi ba daidai ba haka zan gaya mata. Saboda dama kakin mu hita mun rubuta komai a rubuce.
Eh, za ku yi kaza, za ku
kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To kenan babu zancen a yi ƙari ko a yi rage. Daga mun tai ga aikin da za mu yi, point barre, shi za
In ta kawo shawara kuma za ku iya cijiya wannan, a'a ba haka aka yi abin ba.
Shawara, Shawara ana aiki da shawara, amma in ya wuce over kai ya huta cikin
Kaza, kaza, eh.
abin da aka rubuta ba.
In ya hita cikin abin da muka rubuta ba.
So yanzu a can in kuka fara faɗa aka kaure a wancan a bakin location ne, wannan na fushi, wannan na faɗa, amma kuma Da an bar location wajen aiki kenan, kuma an dawo gida kuma sai a dawo kuma zaman zamantakewa na aure kuma.
A dama ma. Daga an aje kyamara, halas zance ya ƙare.
A in an dawo gida shi ke da zancen faɗa ya ƙare.
Amma a can za a iya rikicewa. Eh, amma da an shigo cikin gida ke kuma yake da
Sai ma ka ga mu wajen fim. Haba. Nan faɗa ka tashi an yi dubu. Wajen a da yake muna ɗan taɓa yin fim. Fim haka muna yi. Mun yi Jinni, mun yi Son Maso Wani, Ladidi, Son Maso Wani, an yi Malika da Khalifa. Kamar wannan namu ne. Kuma akwai wanda muke ma na kamfanin mu ne, Hasken Rayuwa.
Na gane.
Association Hasken Rayuwa na kotan film da wani abin na ita take yi.
Na ɗauke mai kyau kamar ɗalibi da allo. Na sha sabulun salo ga sabon salo. Ihu suke wai babu Yesu. Yin ta nike amma ba su gani. Yin ta nike.
To yanzu kamar misali kuma muka duba audio fa, saboda dama wurin ina so ina da magana sosai, ganin cewa kuma a nan kuna da ƙarancin studio, na ga ku irin ku ɗin kaɗan ne. To irin mawaƙa in sun zo wajenka suna zuwa kana koya musu waƙa ne?
Ko kai ne, ko suna zuwa da waƙoƙinsu ne sai ka buga musu kiɗan, shi kenan sai a yi recording?
Gaskiya babu irin yadda ba a yi. Yawancin wanda suke zauwa da waƙa su sun yi yawa. Masu zawa a musu kaɗan ne. Yawancin ana zawa a ce mini, to Madu, ga shi nan, so muke ka rera mana waƙa. Har rap ma, satin can ma da ya wuce an zo nan na yi hip hop.
Ka rubuta?
Da yanayin na rubuta kuma na rera. Da yanayin irin yadda za ta kasance.
waƙar za ta kasance, Aka biya ka kuɗinka.
Aka biya
sannan shi kuma ya ɗora muryarsa, kaga kuma sai a zare naka kenan, ka koya masa kenan. To yanzu kaman a muka duba kuma tsakanin irin matsayin kamar irin mixing da mastering ɗin ku da ake yi nan, na ga kuna ƙoƙari, amma ya za mu kwatanta irin aikin da ake a Najeriya wajen tsaftarsa da girmansa, kaga da cikar aikin da kuma aikin da kuke yi a nan?
Ka san,
Najeriya uwa ce ai ko?
Eh, Najeriya uwa ce. Mu yawancin abubuwan da kuke aiki a can, mu su ne muke kalla.
Ok, abin da muke a can kuna kallo, kuma kuna dagiya, sai ku ɗora.
Mu ma so muke a ce tahiyar mu ɗaya da ake cewa Najeriya da Niger duka ɗaya ne. Ba wani abu ba ne ba, yawancin da mu ga wani abu a can ya burge mu, kuma mu nan mu zo mu yi shi.
Kuma ku zo kuma dama da yake babu nisa.
saboda Voilà,
yan awanni ne za a shiga nan. Wani ma a nan yake aiki, zai iya zo nan aiki kuma ya koma can ma.
Ya koma can ba.
Da sauransu.
Professionnel, désormais, appelle-nous les professionnels. Petit à petit, les petits du quartier appuient les kilos. Passe-moi stylo, toujours opérationnel. Désormais, appelle-moi le
To akwai waɗansu ayyukan kuma da nake gani a nan na mawaƙan nan, wanda nake ganin sun fi waɗansu ayyukan ma a Najeriya tsafta. Saboda me yasa? Akwai manyan mawaƙan da nake gani. In ka je ka duba waƙoƙinsu, za ka ga yayi kyau. Saboda ba kowane gurin mai buga kiɗa ba ne mai yake iya yin abin da ake buƙata ba. Kaman kuma nan kuna da waɗanda in an yi waƙa za a je a kai mishi ya mastering, ya mixing, ya mastering, ko a'a mutum ɗaya ne ke haɗa wannan aikin shi
Gaskiya wannan aikin duk na haɗa su duka.
Shi ɗaya ke yin kayan
shi. Ni nake yin kiɗi, in yi record kuke cewa ko? In yi prise de voix, in na ƙare prise de voix, sannan in zo in yi mixer.
Eh, sai kai mixing kenan.
Eh, na yi in yi masteriser.
In kai mixing kuma sai kai kuma Eh, masteriser.
Voilà,
to ka gani har na wai ina so in ji ne abin ya Masteriser, wato mastering kenan.
Voilà. Mixage daban, masterisation daban.
Eh, na
to duka wannan na tsaya na karance su ne. Saboda ka san yawancin in aka yi su a ware. Gaskiya in dai ba ni, in ji nake, in dai ba ni ba zan yi su daidai. Ji zan yi kamar za a samu Ba daidai ba.
Gaskiya ne. Eh, na fahimci.
Yawancin nan saboda shi na son ya zamanto duk yawancin mutane su yi ƙoƙari ya zamanto su iya waɗannan abubuwan gami ɗaya saboda a bar samun matsala. Wani lokaci sai ka ga gashi an yi kiɗa mai kyau, kiɗan ya yi sosai, Kuma wajen prise de voix ɗin sai ka ga an samu matsala.
Na gane. wajen voice ɗin da sauransu kuma amma an zo an Samu matsala ba.
To
To shi kenan, amma ke dama Rashida a nan wurin, ke kuma baki da aiki a nan wurin. Buga kiɗa ce kawai baki yi.
Gaskiya ba na buga kiɗa.
Yawwa. Duk wannan buga kiɗan ma za ki dinga ganin anya zai kawo miki wannan kuɗin da kike nema kuwa?
Gaskiya.
Har kin fi son direct.
Ni fa na fi son yayi buga kiɗan shi. In zo in yi ɗauka.
Yawwa.
In na yi ɗauka fa, ni in aka biya shi kuɗin shi, dole za a ɗan ware min na.
Eh, za ki ci gida
Saboda, eh mana, saboda buƙatar tamu ba guda ce ba. Yanzu in na ce zan bar mishi aljihun shi, daga na ce sai ya ce yawan bani bani gare ni. Amma in aka yi kiɗan, aka yi komi, sai in ce to ai ni na prise de voix. Kenan a ware min Sai in shiga kasuwa kawai in baje koli na.
Sai a ware miki.
Yanzu dai in na ce bani, in an jima na ce bani na aiki, sai ya ce yawan karɓa nake da yawa.
To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, za mu je mu dawo, ku zauna gaban talabijin.
Yau dai na zamanto kuta kan so, zuciyata na cuta. Muryarta kawai nake ta tunani. Na faɗo kan so, me zai fitar da ni? Can can sai na ji wayata na ƙara. Please, to kowa ya yi shiru, ana kira. Can sai na ji wata murya mai tafshi. Kai, wallahi baibin nan kawai halitta ce. Can sai ta ce mini, "I like to see you, you my body baby lover." Sai na amince. Can sai na sa ihu na Tom and Jerry. Nake ta watsa fulawa don jin daɗi. Aka ban tuwon laushi, na ce bashi. Zan haɗu da baby girl yau bana bacci. Gani na fito yau ranar zance. Taku ɗaiɗai haka ta kasance. Gani na fito yau ranar zance. Taku ɗaiɗai haka ta kasance. Can sai na hangi wata yarinya ƙasan bishiya, wallahi ta haɗe, ta haɗe.
Show me your face.
Tell me your name, please take my number.
To yanzu kaga mun je mun dawo, inda kuma nake so mu ɗan daɗa ɗan duba saboda ganin cewa kai kanka ka jima, Madu, kana ba da gudunmuwa. Videos nawa kai wa kanka naka da ka fito da su, waƙoƙi nawa ne?
To a gaskiya in dai wajen hip hop ne, ban cika ba yin video. Yanzu dai wanda na yi dai duka kwanan nan ne na yi su, video uku ne na yi.
Ok, guda uku ne da waƙar
Guda Take My Number, Oho, kuma da me ake ce mishi? Ça cartonne.
DJ Madu Max carton.
On cartonne, on cartonne.
Ça cartonne.
Ça cartonne.
If you see my boo, ça cartonne.
To me kenan?
Ça cartonne, kama da ka ji an ce ça cartonne, to wanga ɗan talikin iya buga lamba 10 a wajen harkar.
Ni da zaka ce in canka menene ça cartonne? Sai in ce sakare kawai. Ba haka ba ne? Saboda ku ana magana da ku Faransancin nan dole sai ya shigo Ka gane?
ciki. Dole sai ya shigo. Saboda
su ne wannan waƙoƙin naka da kai videos ɗinka kenan da ka fito da su kenan ko?
Wanda na fito da su.
To yanzu kuma misalin waɗansu artist, mawaƙa nawa ne wanda ka taimakawa kuma sannan daga nan suka fara wajen kana?
A gaskiya mawaƙa suna da yawa. Akwai Black Rebel, akwai RS Crew, su Raz da Emma, akwai sunan shi King Faro, akwai Lil Sepere, akwai rapper da yawa.
Da dama. To Barakina fa bai fara a nan ba?
Barakina, voilà, har da Barakina shi ma ya yi son da yawa a nan.
Kuma nan ya fara.
Kuma abokin mu
Dan ba zan manta ba ma, ita tana ban labari nan kuna hira da shi ne kuka ce da shi ya ce yana so ya gan shi.
Yana so ya
ya gan shi a arewa Cikin sai ka ce da shi lalle sai ya koma da Hausa
Ba. ya ce ya koma yin Hausa ba?
Yana na ce mishi in kana son abin ka ya ci gaba, ka yi yadda za ka riƙa yin hip hop Hausa, saboda Hausan nan ita ce aka yawaita sawa a To shi da aka kwan biyu sai na ga shi ma ya fara Hip hop Hausa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da
sai na ga to ka gani tahiyar ta fara tahiya daidai.
To Yanzu dai kaga yanzu inda muke wannan ko kaga mun ɗan ji waɗansu abubuwa daga cikin ka da kai da Rashida da sauransu da kuma ci gaban da kuka samu. To amma Rashida, na san kin san dama aka ce mata da miji, zaka zance yawanci halin su baya zuwa ɗaya. Za ga ɗaya mai zafi, za ga ɗaya mai sanyi. In ko masu zafi ne dukkansu, to za ga akwai wurin da za ta kwaɓa.
Gaskiya.
Ba su san ma suna yi ba. Ke na san wajen karɓar kuɗi ke ce number one. Yawa, shi kuma wannan yakan ɗan yi ɗan sanyinsa, baya takurawa. Ke kuma kina ƙoƙari ne ki ga abincin da za ku ci ne, ba za a zo a bi ku da surutu ku ba ku tara wani abu ba.
To shine ai ni kawai shi isa suke ganin laifina. In an zo ba a son ma in abu ne na neman wani bashi ko wani, ba a son ma a tarar da ni. Saboda in ka tarar da ni ma ka san harkar ba ta tafi ba, ba wani keta bace nake ma mutum.
Gane, eh.
Saboda mu ma su duba yanayin mu yanzu, ba za ka je kamfanin menene Airtel ba kamar na waya ka ce ka zo su baka bashin kati. Zai yiwu?
Ina.
Ba zai yiwu ba. Ko sun baka yanzu da ake cewa ma ka ci bashin nan da lokacin shi. To mutane in ka ba su lokacin ba su cika ka'ida. Inda an ba da, an ba da suna cika ka'ida, gobe in ka zo sai ka Madu yana ragewa sosai.
Na gane.
Ba don wai ina tare da shi ba. Yana ragewa saboda yanda yake yi a nan. Ka tai ka ce Niamey man za ka tai ka yi.
Abin
ko akwai studio a nan, ka je ka wurin ma ka je ka yi.
Kin ga in kika fara wannan dagiyar naki dole za a biya.
Dole za a biya.
Dans la house, fait le samba. Samba. Tes souvenirs me hantent, toutes ces promesses qui ne finissent pas.
Jamais.
C'est triste à dire, mais beau, revenons sur terre. Dame là-dessus, parfois c'est très nécessaire.
Ouais, c'est très nécessaire.
Oui, c'est très nécessaire.
On était comme Roméo et Juliette. Roméo et Juliette. T'étais toujours
To shi kowane ɗan adam ai yana da ƙalubalen da shi kuma yake samu, challenges kenan ko? Kin san ƙalubale?
Eh, na sani.
Yawwa, to ku menene naku ƙalubalen? Ina kuke shan wahala waɗansu abubuwa?
To wahalar mu gaskiya a yawancin da yake kasan mu aikin mu ba ƙaramin aiki ba ne, manyan ayyuka ne. Wahalar mu da yake yawancin gwamnati da ba su kama mana sosai fiye da yadda muke so.
Na gane.
Saboda akwai waɗansu abubuwa wanda mu muna iya yi da aljihunmu, saboda ni aljihuna na yi fina-finai ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu.
Na gane.
Amma ƙadago bata shigo ba a cikin fannin gwamnati.
Na gane.
Kaga kuwa 'Yan kasuwa su suna kama mana gaskiya, amma gwamnati har yanzu dai bon, ban sani ba dai, tana yiwa ko a gaba su ce su kama.
Eh, na gane.
Amma har yanzu.
So kuna samun wannan ƙalubalen?
Suna Kama, amma karamcin Kamawa Yayi kaɗan.
Yayi kaɗan. Eh, ɗan kaɗan. Eh, bai kai kuma ya kamata a taimaka muku.
Sabida ya kamata Artist kuma abun riko ne, a juyo a kama musu sosai.
Gaskiya ne, to na
Fiye da, sabida ba a asara a cikin harkar artist.
Na gane.
Bai yiwuwa ne ka zuba kuɗinka ka yi asara, sabida kaɗan ya tallata ka inda dubun jama'a za su ji, kai da muryarka haka ba zai tafi ba.
Gaskiya ne.
To shine su ba su gane, muke son su gane su kama mu artist ba na yada. Kamar yanzu ku Nigeria ba gashi ba, artist ɗinku suke ɗora shugabannin ƙasa ma.
Na gane.
Menene tallar da suke da bakinsu da jajircewarsu.
Kuma a ji su, a san da su.
A ji su, a san da su sosai su
So kaga wannan ƙalubale ne babba ko?
To.
To amma ina son a mu ɗan ji kaɗan daga cikin nasarorinku ku da kuka samu a rayuwa wanda za ku yi alfahari da shi.
Masha Allahu, a cikin wanga fannin dai, alhamdulillah, a ciki muke ci, ciki muke sha, kuma muna ma mutane da yawa, saboda a kamfaninmu tana ɗauke da mutane ba kaɗan ba. Gaskiya muna da yawa, mun kai kusan mu 20 da wani abu.
Eh, mutum.
To ka gani,
Kaga mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashin ku, ai suna da yawa.
Kuma a ƙarƙashin mu ne suke cin abinci. To ka gani ai, alhamdulillah. Ɗan gida dai muna da shi, muna da 'yar motar mu wadda za mu ɗan wayansu harkokin mu da wayansu abubuwa haka.
Gaskiya ne.
To ka gani,
Wannan ai kaga wannan ai nasara ne.
Muna taimaka yara,
Ga kuma yara kuma an same su. Ga kuma iyaye suna nan.
Gaskiya.
Su ma suna cin arziki a cikin abin.
Suna cin arziki abin, suna samun albarka.
To amma To Rashida, ku wani show, amma ai kuna zuwa show ko a gabaki ɗaya ku je ku yi performing ko?
Sosai.
Ita tana chorus ɗinta. To Rashida, wani show kuka je wanda kika fi so, wanda kuka burge mutane?
To ni gaskiya a domaine ɗina kenan, kamar ɓangare na rapping, abin da ya burge ni kamar concert ɗin da muka yi na kwanakin baya tare da Airtel. Sosai an Babban kamfani ne, an kawo Kayan aiki sosai, da ka hau bisa kayan aikin ma za ka san sosai vraiment sun yi, sun zuba, an yi investir.
Tunda babban kamfani ne. Suka ɗauki kayan aiki. Na gane.
Kuma gashi nan in ka hau za ka san waƙar ka za a ji, in ƙyaran kai a ciki an san me kai, an san kuma Valeur ɗinta, ga jama'a kuma suka taru saboda dukka Zinder ce ta taru a gungun lokacin da aka yi concert ɗin.
Ga jama'a. Na gane. Masha Allah. Na gane.
Kuma mun hau mutane sosai.
Suke ina waƙe, selfie take tunkuɗe tukunya miya ka wuni da yunwa. Oho, baby kashi tauna rake, na isko ta da rake, ta ɓoye mini dan ka in ganta da
Ke kuma wanne ne naki wanda ke fi burge ki?
Ni nawa wanda ya fi burge ni.
Ina ga wanda aka ba ku kuɗi ko?
Wannan ma fa ba fa na kuɗin ba ne. Akwai wani wanda aka yi na wasan dangi.
Yawwa.
Kai, concert ɗin nan na ji daɗin shi. Wasa ne aka yi irin na wasan dangi. Akwai wani, menene ake cewa, minista namu na wasanni. Wani wanda aka sauke na baya ya haɗa mu na wasan dangi a nan wurin. Aka yi wasa. Kai, wasan nan ya hau, saboda a wasan wannan har sai da aka ce a sake dada mu. Kuma yake tambaya wai nasu ne wa'annan na ƙasarsu ko daga Najeriya suka zo?
Suka zo, sai aka ce ai na ƙasan ne.
Aka ce na ƙasan ne. Namu ne. Ya ce a nemo mu, muka zo muka gaisa da shi, ya ce gaskiya du courage, abubuwan da kuke yayi.
Kun yi ƙoƙari kenan.
Mun yi ƙoƙari. Gaskiya na ji daɗi.
Masu kallon ma za su nuna koyi Farasancin ma.
Eh mana.
Du courage.
Yawwa. Ya ce mun yi ƙoƙari. Ni dai wasan nan na ji daɗin shi, saboda in kai abu aka ce hallo ka fito an zaɓe ka, ka maimaita. Ai abin za ka ji daɗi. Kuma babba ne ya ce ka fito.
Kuma sannan ba mamaki kuma again banda an zaɓo shi ma ki maimaita, kuma kuɗin ya fi kauri.
A gaskiya alhamdulillah, wallahi ya kula.
Rashida, na sani.
Saboda ya kula, ya ɗan cika mana aljihunmu.
Sosai. Dole ki dinga ganin show ɗin nan ba ya fi kowanne, kin gane,
Wallahi show ɗin nan ni dai na ji daɗin shi. Ka san duka abun wasan dangin nan shine ke kawo kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu.
Gaskiya ne. To yanzu ka kai yanzu ma da muka duba kai waƙoƙinka akan me suke magana da kake yawan?
Yawancin na yi waƙoƙi bisa soyayya, zamantakewa na ɗan adam. Kamar kuma na yi waƙa bisa a dawo a zamna a gida, kama
Immigration.
Immigration.
Migrant.
Voilà.
Wanda suke gudun hijirar nan, yawa, su bar garinsu, su tafi wata ƙasa da sauransu.
suke gudun su bar Da waƙa
An yi ta kwanciyar hankali.
Eh, na gane.
Donc su na hi yawancin duka thème ɗina na waƙoƙi.
Duka su bisan su ne na hi yawanci.
Gaskiya ne. To mun gode. Yanzu za mu ɗan tafi rabin lokacin da mun je mun dawo. Ga ce dama ba mu da lokacin ɓata lokaci a dan agogo na ta juyi, zuciyar maza tana bugu non stop. Za mu je mun je mun dawo kuma tunda dama lokacin ya zo ƙarshe, mun je mun dawo kuma sai mu ji kaɗan daga gare su. Ku zauna gaban talabijin.
Idan na fara, in na fara, sara suke yi, kallo suke yi, daɗi suke ji, yara da manya murna suke yi, faɗi suke yi, Allah kare ka mai girma. Na yi na na yi na, oh, oh, na yi na na yi na. Dubili na yi na, oh, oh, na yi na na yi na. Dubili na yi na, oh, oh, na yi na na yi na. Tun da na fara, faɗi suke yi, fere da halin manya, dole a dama da shi.
Mu ba kun samu cikin santsi, talaka bai da iko, talaka bai da inci, tashin hankali gani muke iri-iri. Gashi alƙawar an ɗauka Zinder sabuwa ya zama zance, su bar mu da ce na ce, wasu na Allah ya isa, wasu na za su kashe mu, wasu na ta yi tauri. Kun yi sata an taɓa talaka ya kuliye, uwayen mu adashi kuka mota da AC. Mun fito zanga-zanga ku kama ku cafke, 'yan jarida su wallafa ku kama ku liƙe. Kuka ce demokarasiya, to fa ina 'yan adawa da ba mu rarrabewa da su masu iko. Yau kuna Amerika, a gobe ko Faransa, wakilci kuke ko ko sai da namu inci, talaka bai da inci, wallahi ban mu inci. Duba kaga, duba kaga Duba kaga, duba kaga Duba kaga, duba kaga Yo.
wani ha'inci. wani kana kunci. amanar sunci. Girma ya faɗi.
So yanzu dama mun dawo muka cikin dama ba mu da lokacin ɓata lokaci, zan so in ji wa kake gani a matsayin madubi da kake kallo, shi kake koyon waɗansu abubuwa.
Wanda ni ya tsaye mana a rai, wanda vraiment waƙa shi tana burge ni sosai sosai, ba kama Classic.
Ok, Classic, kana jin daɗin rap ɗinsa, shi kake kallo,
hip hop kake ganin shi da shi da AB. Wannan su kaɗai ne na hi ji. Saboda gaskiya abubuwa suke faɗa, in ka tsaya kai mai tunani, in dai ka tsaya ka shurari abin da suke faɗi, Za ka ga wallahi ba ƙaramin text ba suke rubutawa.
Na gane. Gaskiya ne.
Na yawancin zamantakewa.
Na gane.
Za ka ga za su ɗauki histoire guda ta wani zamantakewa ta soyayya haka, za su yi racontanta a cikin waƙa.
Za su yi magana.
In ka tsaya in kana shurara, za ka ga kamar bidiyon ne ma ake maka.
Gaskiya.
Wai ko baka ga bidiyon ba, in kana shurara za ka riƙa ganin kawai kamar ga bidiyon
To na gane. To yanzu kuma menene in nan gaba kuma abin da za mu je, me burin ku da kuke son zama? Amma nan daga Rashida nake so mu fara. Me burin ki da kike son kiga cewa kamfanin ku ke da mijinki, kin gane, kun kai nan gaba, wani matsayi kuke son zama?
Guri na?
To.
Ni guri na fa, wannan wuri entreprise ce, ƙarama ce, amma ina son a guri na ta zama babba entreprise.
Gina babban studio.
Mu gina babban studio yanda komi office office, komi a ce ba sai mun ta wahala shi ba, muna tsallaka, muna zauwa, muna yi.
da office,
Ya kamata a ce komi in harkar siyasa ta tashi mu muke buga banner banner ɗin nan manya da wani waye a ce kai ni fa guri na na wasu ba kusa ba ne fa.
Yawwa, burin ki kawai a cikin gidan nan madam da kuɗi.
Kuma ina son kuma a ɓangaren shugabannin namu, kuma muna son yanzu su ƙara dahawa mana. Mun san suna yi.
Gaskiya.
Amma su ƙara dahawa mu, mu dai ga ɗan talon inda muka hau ɗan ba tsini sosai gare shi ba, muna sa ɗan ƙara mu fa ko ɗaya ko biyu, mu ɗan ƙara sama kaɗan.
Na Gaskiya, to.
Mun san suna yi, mun gode, amma muna son gurin namu fa ba kaɗan ba.
To.
Rapping easy, kowa ya shaida ba busy, 'cause I'm tall. Lemu da kwalba ake ta fasawa muna ta yin rap. Ka ta yi mamaki wai dan na ci cicin rap. Gyaɗa kai take yi dan my music is rap.
Gaskiya burina so nake zamanto a ce na gina babban kamfani na studio wanda a kowane wuri akwai ɓangare ɓangare. Nan akwai ɓangaren sinima, nan akwai video clip, nan akwai ɓangaren kiɗa, nan akwai ɓangaren kaza kaza kaza. Ya zamanto a ce kamfanin nawa ya zama kamfani kenan. Tunda a yanzu a gaskiya ca zan yi ƙaramin shago
To amma kun yi ƙoƙari ai. So da wurin nan ni kaina ya burge ni a matsayin da, amma Kowa so mutum yake to yayi gaba.
Amma So muke Voilà.
In kana wannan matsayin, kana son Allah kai ka na gaba da wannan din. Na san.
Gaskiya da dai dama ba haka ba muke, kuma gaskiya mun gode ya Allah.
Muna da cikakkun kayan aiki.
Na gane.
Saboda ka san ƙarancin kayan aiki shi yake kawo ba a bidiyo masu kyau.
Na gane.
Amma in ana da kaya na aiki na lokaci wanda suke yayi, to ka gani dole ne za a tsaya a yi bidiyo masu kyau saboda a raya bidiyo sosai.
Na gane. To yanzu kaga me za ku ce da masoyanku da suke kallon mu da suke faɗin duniya, tunda da duniya ce take kallon mu?
To masha Allah, yanzu dai abin da za mu ce ma masoyanmu, ga bidiyo nan guda uku na Zannan Masaji zai riƙa sa su. Abin da muke so da ku, ku riƙa shuraren mu a kowane lokaci, kuma za mu aika ma No Masaji a kowane lokaci sababbin bidiyo ka dan ya riƙa sawa, kuma dan kuma ku riƙa kallo, ku riƙa nishaɗi.
To Rashida, yanzu me zaki ce?
Yanzu abin da zan ce ma masoyanmu masu kallon mu, kun ga ɗa amana mai riƙe alkawari na ɗaya, shi zan fara godewa.
Gaskiya ne.
Sabida amana abu ce mai ba alkawari bai ɗaukan mini, amma ya cika amana, ya cika alkawari ake cewa ko menene, shi kan shi ne ya ɗaukowa, amma kuma ya cika.
Gaskiya.
Sai yanzu saboda ba yau ba na yi mishi magana, ban yi ba zaton ya zo, sai na gan shi kawai. Gaskiya Allah ya biya.
Amin, amin.
A riƙe shi, No Mr. G ɗa amana ne.
Gaskiya.
Sai na mishi ma ɗai hip hop kaɗan na tura mishi. Gaskiya mun gode masoyanmu da kuka ba mu lokaci. Shi ma mun gode da duka masu kyamara da wani abu nan da masu haska da masu taciya da suka ba mu lokaci, da masu gidan talabijin ɗin da komi, mun gode gaskiya masoyanmu gabaki ɗaya.
Duka. Yanzu so nake kunna mun kuma waƙan ne a nan wurin, ai kulle za mu yi kuɗin mun ɗan rap, kai ɗan watsa mu ita kuma taimakon chorus.
Ah, ok.
To.
Il est temps que tu saches qu'SP man n'est pas je suis à toi. Plutôt le feu qui brille. Daligos, amigos, à l'histoire à chercher, à l'histoire à trouver. Tout celui qui ose mettre rap à cap bec, je le mets comme mac près du mac près du métal. Donc casse-toi et gomme. Écoute le message du space sur la tempo, ça blink sur le blog. Te dit de faire attention. À l'histoire fait karaté des sur le ring, Ring, ring.
Ta watsa mana chorus mana. To dan watsa mana chorus ɗin ki.
Ni fa wannan ba fa da ni aka yi ta ba, ni ina ji tun ba a haife ni ba ma aka fa wannan rap ɗin. Kai mun wanda na sani mana.
To bari mu tsaya a nan wurin masu kallo. To a nan dai watan wannan shirin namu kenan ya zo ƙarshe, sai kuma a sati na gaba da za mu sake haɗa ku cikin wani sabon shirin. Kar dai ku manta, sunana Aminu Abba Umar, AKA Nomis G, AKA the House of Rapper, kira Hip Hop Ambassador, AKA kai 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 kai.
Kauce.
Will never die. You know me. Ranar Litinin bayan na fito na safe, maye gaye na fito ba maye. Sai na ji fa kamar an saki takwaran kwatsa. To me ya faru? Ashe gaye ya bigi baibai. Hawaye na walƙiya kamar zinare. Kukanta tafshi kamar fushin ɗaki. Fine baby girl, biki dace da mare. Kallanta yasa duk nake jin ɗari. Ta riƙe jiki kamar tana jin ɗari. Gayen sai faɗa yake di yayi ƙauri. Ƙaura nike, dole ne in nemi fansa. Ai don kyanta ma dole ne na bugo sa. Na fito na ɗaga ƙirji kamar ƙusa. Ai dole ne kowa ma ya ce iyo sa. Mace ba abun bugo ba ne ba kai sa. Da wani ne wallahi da ya waci big sa. In kai mishi beef har ya ci tuwon ƙasa. A'a, a'a, baby, sai ta yi magana. Ka bar shi can, daga baya za mu yi magana. Wallahi murya tafshi kamar banana.
Show me your face, please take my number.
Da gaske kike?
Tell me your name, please take my number.
Yo, baby.
Show me your face, please take my number.
Yo, me kika ce?
Tell me your name, please take my number.
Na komo gida ina ta tunaninta. In ganta ko zuciyata ta kwanta. Yau, yau dai na zamanto kuta. Kan so zuciyata na cuta. Muryarta kawai nike ta tunani. Na faɗo kan so, me zai fitar da ni? Can, can sai na ji wayata na ƙara. Please, to kowa ya yi shiru, ana kira. Can sai na ji wata murya mai tafshi. Kai, wallahi babyn nan kawai halitta ce. Can sai ta ce mini, "I like to see you. You my body, baby lover," sai na amince. Can sai na sa ihu na Tom and Jerry. Nake ta watsa fulawa don jin daɗi. Aka ban tuwon laushi, na ce bashi. Zan haɗu da baby girl yau bana bacci.
Gani na fito yau ranar zance, taku ɗaiɗai haka ta kasance. Can sai na hangi wata yarinya ƙasan bishiya, wallahi ta haɗe, ta haɗe.
Show me your face, please take my number.
Da gaske kike?
Tell me your name, please take my number.
Yo, baby.
Show